Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Maganin gargajiya na Hausa ya dogara ne akan amfani da tsirrai, dabbobi da sauran abubuwan da ake samu a cikin muhalli don warkar da cututtuka da kuma kiyaye lafiya. Wannan ilimin ya samo asali ne tun daga lokaci mai tsawo kuma ya shafi al'adu da imani na Hausawa. Wasu daga cikin abubuwan da ake amfani da su a maganin gargajiya na Hausa sun haɗa da: Tsirrai: Ana amfani da tsirrai daban-daban don magance cututtuka daban-daban. Misali, ana amfani da tafarnuwa don magance mura da kuma ƙarfafa garkuwar jiki. Ana amfani da zogale don magance ciwon siga da hawan jini. Ana amfani da lalle don magance matsalolin fata da sauransu. Dabbobi: Ana amfani da sassan jikin wasu dabbobi kamar ƙashi, fata da nama don yin magani. Misali, ana amfani da ƙashin raƙumi don magance ciwon baya. Ana amfani da fatar maciji don magance ciwon siga da sauransu. Ma'adanai: Ana amfani da wasu ma'adanai kamar gishiri da farar ƙasa don yin magani. Misali, ana amfani da gishiri don magance ciwon maƙogwaro. Ana amfani da farar ƙasa don magance ciwon ciki da sauransu. Wasu daga cikin hanyoyin da ake amfani da su a maganin gargajiya na Hausa sun haɗa da: Tafasa: Ana tafasa tsirrai ko sassan jikin dabbobi a cikin ruwa don yin magani. Dafa: Ana dafa tsirrai ko sassan jikin dabbobi a cikin ruwa don yin magani. Niƙa: Ana niƙa tsirrai ko sassan jikin dabbobi don yin foda da za a sha ko a shafa a jiki. Haɗawa: Ana haɗa tsirrai daban-daban don yin magani. Wasu muhimman bayanai game da maganin gargajiya na Hausa: Yana da muhimmanci a tuntuɓi ƙwararren mai maganin gargajiya kafin amfani da kowane magani. Wasu magungunan gargajiya na iya zama da haɗari idan ba a yi amfani da su da kyau ba. Maganin gargajiya ba zai maye gurbin maganin zamani ba, amma zai iya zama ƙarin magani mai amfani. Ba zai maye gurbin maganin zamani ba, amma zai iya zama ƙarin magani mai amfani. Tsarin maganin Indiya: Vata, Pitta da Kapha su ne doshas guda uku a cikin tsarin maganin gargajiya na Indiya, wanda aka fi sani da Ayurveda. A cewar Ayurveda, waɗannan doshas ɗin su ne ƙarfin kuzari waɗanda ke tafiyar da ayyukan jiki da tunani. Kowane mutum yana da nasa tsarin dosha na musamman, wanda aka ƙaddara tun daga lokacin haihuwa. Ga ɗan bayani akan kowane dosha. Vata halitta: Vata yana da alaƙa da iska da sararin samaniya. Yana da sanyi, bushe, haske, mai motsi da sauri. Ayyuka a jiki: Vata yana da alhakin motsi a jiki kamar numfashi, bugun zuciya. Ya yi yawa, zai iya haifar da bushewar fata, damuwa, rashin bacci da ciwon haɗin gwiwa. Pitta halitta: Pitta yana da alaƙa da wuta da ruwa. Yana da zafi, mai kaifi, haske, mai ruwa da ɗan mai. Ayyuka a jiki: Pitta yana da alhakin narkewar abinci, metabolism da zafin jiki. Idan Pitta ya yi yawa, zai iya haifar da fushi, ƙonewar ciki, ƙuraje da ciwon kai. Kapha halitta: Kapha yana da alaƙa da ƙasa da ruwa. Yana da sanyi, mai nauyi, mai ɗanɗano, mai laushi da tsayayye. Ayyuka a jiki: Kapha yana da alhakin ƙarfi, juriya da haɓakar ƙashi. Idan Kapha ya yi yawa, zai iya haifar da ƙiba, mura da kasala. A Ayurveda, ana ƙarfafa mutane su fahimci tsarin dosha nasu don su iya yin rayuwa mai kyau. Wannan ya haɗa da cin abinci mai kyau, Motsa jiki da kuma yin amfani da tsirrai don daidaita doshas. Tsarin Ayurveda, wanda ya haɗa da fahimtar Vata, Pitta da Kapha, ya samo asali ne daga al'adun Indiya. Yana da tushe sosai a cikin al'ada da falsafa, kuma ana yin amfani da shi tsawon dubban shekaru a Indiya da sauran ƙasashen Asiya. Duk da cewa Ayurveda yana da tushe a al'ada, akwai kuma ƙoƙarin haɗa shi da ilimin kimiyya na zamani. Misali, wasu bincike na kimiyya sun nuna cewa akwai wasu alaƙa tsakanin doshas da wasu halaye na jiki da tunani. Amma yana da muhimmanci a lura cewa ba a yarda da Ayurveda a hukumance a matsayin tsarin kimiyya ba. Wannan saboda ba a gudanar da isassun bincike na kimiyya ba don tabbatar da ingancin ƙa'idojinsa da magungunansa. Don haka, idan aka kwatanta Ayurveda da ilimin kimiyya na zamani, akwai wasu bambance-bambance masu muhimmanci. Tushe: Ayurveda yana da tushe a al'ada da falsafa, yayin da ilimin kimiyya na zamani ya dogara ne a kan lura da gwaji. Hanyar bincike: Ayurveda ya dogara ne a kan ilimi da aka tattara tsawon shekaru, yayin da ilimin kimiyya na zamani ya dogara ne a kan hanyoyin bincike masu tsari. Shaida: Akwai ƙarancin shaidar kimiyya don tallafawa da'awar Ayurveda, yayin da ilimin kimiyya na zamani ya dogara ne a kan shaidar da aka samu ta hanyar bincike. Duk da waɗannan bambance-bambancen, mutane da yawa suna amfana daga Ayurveda, musamman a fannoni kamar lafiyar tunani, rage damuwa da inganta rayuwa. Yana da muhimmanci a tuna cewa Ayurveda ba zai maye gurbin maganin zamani ba, amma zai iya zama ƙarin magani mai amfani. Idan kuna sha'awar gwada Ayurveda, yana da kyau ku tuntuɓi ƙwararren likita. Maganin gargajiya na ƙasar Sin ya shahara sosai a duniya kuma ya ƙunshi hanyoyi daban-daban na warkarwa. Acupuncture, moxibustion da amfani da ganye su ne wasu daga cikin hanyoyin da aka fi sani. Ga bayani a kan kowannensu. Acupuncture. Mene ne acupuncture? Wata hanya ce ta saka ƙananan allurai a wasu wurare na musamman a jiki don rage raɗaɗi da magance cututtuka. Ta saka ƙananan allurai a wasu wurare na musamman a jiki don rage raɗaɗi da magance cututtuka. Ƙa'ida: A cewar maganin gargajiya na ƙasar Sin, acupuncture yana aiki ne ta hanyar daidaita kwarkwarar ƙi, makamashi mai rai a jiki. Ana zaton cewa rashin daidaituwa a cikin kwarkwarar ƙi yana haifar da cututtuka. Amfani: Ana amfani da acupuncture don magance cututtuka daban-daban kamar ciwon baya, ciwon kai, damuwa da rashin haihuwa. Moxibustion. Mene ne moxibustion? Wata hanya ce ta ƙona ganyen wata ciyawa da ake kira mugwort kusa da wasu wurare na musamman a jiki. Ƙa'ida: Kamar acupuncture, moxibustion yana aiki ne ta hanyar daidaita kwarkwarar ƙi a jiki. Ana zaton cewa zafin da ake samu daga ƙona mugwort yana taimakawa wajen warkar da cututtuka. Amfani: Ana amfani da moxibustion don magance cututtuka daban-daban kamar ciwon sanyi, ciwon haila da raunin da ya faru. Amfani da ganye. Mene ne? Ya ƙunshi amfani da tsirrai daban-daban don magance cututtuka. Maganin gargajiya na ƙasar Sin yana da dubban tsirrai da ake amfani da su don dalilai na magani. Tsirrai da ake amfani da su don dalilai. Fa'ida: Ana zaton cewa tsirrai suna da sinadarai masu aiki waɗanda ke taimakawa wajen warkar da cututtuka. Ana iya amfani da tsirrai daban-daban don daidaita doshas.
Vata, Pitta da Kapha a jiki. Amfani: Ana amfani da tsirrai don magance cututtuka daban-daban kamar mura, ciwon suga da cututtukan zuciya. Wasu muhimman bayanai: Waɗannan hanyoyin magani na ƙasar Sin sun samo asali ne tun daga dubban shekaru da suka gabata. Akwai shaidar kimiyya da ke nuna cewa waɗannan hanyoyin suna da tasiri wajen magance wasu cututtuka. Akwai shaidar kimiyya da ke nuna cewa waɗannan hanyoyin suna da tasiri wajen magance wasu cututtuka. Duk da haka, yana da muhimmanci a tuntuɓi likita kafin amfani da waɗannan hanyoyin, musamman idan kuna shan wasu magunguna. Duk da haka, yana da muhimmanci a tuntuɓi likita kafin amfani da waɗannan hanyoyin, musamman idan kuna shan wasu magunguna.
An ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.